Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yau ma ina ɗaki kwance ni kaɗai ina nazarin wani littafi don sabon da na yi da yawan karatu, sai dai an ce sabo turken wawa ne. Don har na ɗan fara shiga damuwa rashin ji daga gare shi kwana biyu. Wayana da ya ringing na juya ina kallon mai kira na a lokacin. Ganin sunan shi a screen ɗin wayar ya sa na ɗan saki murmushi, sai da na ja mai aji na ɗauki wayar. Da sallama na fara magana ya amsa min ya ce, "Kina hostel ko kina cikin makaranta ne?" Na ce, "Ina hostel yanzu, fito ina waje." Ya ce ya kashe wayar shi. Na shirya cikin wani doguwar riga mai ɗan hannu shara-shara, riga yana da ɗan matsi kaɗan daga saman shi, ƙasan shi a buɗe. Kai tsaye daga inda yake zaune a motar yana sana'ar shi na hango shi cikin motar. Ya mayar da hankalin shi sosai ga abin da yake yi. Tunda ya ɗago kai ya hango ni tafe ya daina abin da yake ya tsira min idanuwan shi masu kashe min jiki da zuciya. Hakan ya sake min su tamkar wanda ya samu TV har na iso gare shi. Daga waje na gaida shi kamar wanda bai ji ni ba, sai ya buɗe min motar yayi da alamar in shiga. Kai na ɗaga na kalle shi taraf muka haɗa ido. Nan na ce da shi, "Karatu nake fa yallaɓai, ka kira ni yanzu." Ya ce, "Shiga mu tafi, na sani ai." Tambayar shi ne da ina za mu tafi tare da kashe shi da idanuwa na da suke rikita shi idan ya kalla. "Sayar da ke zan yi," ya ce. Murmushi na ce, "Ai da ko ka yi babban kamu yau. Galleliyar yarinya kamata ba ƙaramin kuɗi za ka samu ba ko." Na ce, "Yanzu ya kamata a ce kana wurin aiki ka ko gida kana hutawa." Ɗan murmushi suka yi ya sauke tare da faɗin, "Ba zan iya zama a gida ba ne yanzu." "To ka koma ofis yanzu mana tunda lokacin aiki bai ƙare ba, domin ni ma karatu nake yi." Ya ce, "Don Allah ki shiga mu tafi. Ko na fito na ɗauke ki na sa a mota." Na yi saurin nuna kaina na ce, "Ka ɗauke ni? Sai ka ce wata 'yar tsana ko matar ka can da za ka ɗauke ni? Don Allah shigo mu tafi, kin sa mutane suna kallon mu." Na ɗan juya na ga wasu 'yan mata da ke gefen mu sun ƙura mana ido. Dole na buɗe motar na shiga. Ya tayar da motar muka bar gurin. Sai da muka yi nisa ne na ji ya ce, "Me yasa duka mata wani lokacin halin ku ɗaya ne wai?" Na ɓata fuska ta da ɗan kallon shi na ce, "Ya ba mijin buzuwa. Da alama yau baka cikin daɗin rai kake hango matsalar gidanka ga kowa. Kada ka danganta abin da ya haɗa ka da matarka da ni, don bai shafe ni ba ko kaɗan. Yanzu ma ban ga abin da na yi da za ka faɗi hakan ba." Ya ce, "Ni ma ban san dalili ba, kawai dai ina hango haka ne gun kowace mace. Kamar halin ku duk ɗaya ne wani lokacin." Na ce, "Baka canka da kyau ba malam. Ai ka ji an ce mata suna suka tara." Ya kalle ni ya girgiza kai ya ce, "Ba zan iya tabbatar da hakan ba sai na gwada. Dan na ga biyu halinsu ɗaya, ba su damu da damuwar mutum ba. Kansu kawai suka sani da son abin duniya." Wow! I am impressed. Dama haka ka ɗauki mata a ranka ashe? Yes, sai dai ban sani ba ko kamar yadda kika faɗa in ke ɗin ta daban ce dan na ɗan ga alamun haka. Shiru muka yi duka a motar, sai can ya ce cikin langwaɓar da kai, "Please Khadija, ki yi haƙuri. Ki fahimce ni dan yanzu ba ni da zaɓi sai wannan tunanin. But sai dai ban san me yasa ba nake yawan son in kasance a tare da ke muna hira irin wannan tafiya tare da shan matar junanmu." What? Na faɗa cikin mamaki da rashin fahimtar maganar shi tare da faɗin, "Me ma'anar hakan a gare ka? Me yasa sai ni ce zaka ji daɗin faɗa da ni ranka ya maka daɗi? Dan haka ka je ka ɗauko ni a lokacin da nake a tsakiyar karatuna don kawai son fitina ka ce wai kana son mu yi ta shan matar junanmu kana jin daɗi?" Murmushi yana faɗin, "Ba za ki gane ba ne Khadija, haka ne kawai farin ciki na a yanzu." A take na ɗaure fuska ta da faɗin, "Maida ni inda ka ɗauko ni don Allah." Haba mana Khadija, me kike faɗi haka? Kenan ba kya buƙatar ganin farin ciki na ne ko me? Yanzu fa kika gama faɗin mata suna suka tara da bakin ki nan. Na ce da ban ɗauka farin cikin ka. Na ce da ban ɗauka farin cikin.
Da ka samu daga yin hakan da nake maka ba. Ai na ɗauka ɓacin rai nake saka ka. Hmm, ya ce, sai ya juyo ya kalle ni ya ce, to in dai ina da wani matsayi a gare ki yanzu dai ki zauna mu tafi. Ba yadda na iya haka na koma na zauna tare da kawar da kaina gefe ɗaya. Ya ce yanzu na fara sanin ashe suna kuka tara. Tun daga shi na roƙi alfarma a gurinki kin yi min abu biyu kenan. Na fahimta a gare ki yanzu zaman mu tare da ke. Na ce wannan ɓata min lokaci na kawai kake son yi a banza bayan ka san ina da abin yi a gabana yanzu. Me yasa zan so ɓata miki lokacin ki haka bayan na fi kowa sanin amfanin abin da kike yi yanzu? Yanzu dai mu bar wannan maganar. Me ka ɗauko ni a yanzun ne? Dan Allah na tambaye shi tare da ƙura min ido ina son jin amsata. Wannan lokacin da wannan yanayin ya fi mun kowane lokaci jin daɗi a rayuwata yanzu. Matuƙar ina tare da ke Khadija. Ke ce mace ta farko da na ji jin nutsuwa da na fi jin nutsuwa idan ina tare da ita. Khadija. Ya juyo ya kalle ni tare da faɗin kin san me yasa na ce haka? Kai na girgiza mai cikin sanyin jiki alamun ban sani ba. Sai ya faɗa dai zan sani daga gare shi. Ya yi murmushi ya kalle ni ya ce kin san yadda za ki sa zuciyar mutum ya sake ba tare da an rabu cikin ɓacin rai ba Khadija. Ina jin daɗin hakan da kike min, ke ta daban ce da sauran mata. Zan iya yarda a yanzu saboda wasu dalili da na kafa a kanki. Wane dalili ne haka na tambaya da sauri tare da kallon shi ya ce baki taɓa roƙo na wani abu ba Khadija. Alhalin na san kina da buƙatar abubuwa da dama tunda kin san ina da halin su. Na nuna kaina na ce ni in roƙe ka kuma akan me zan roƙe ka bayan na san rabo ne. Idan rabo na ya ratsa a kanka za ka bani ko ban roƙa ba. Good girl, tafiya za ta yi daɗi tare da ke kuwa tunda kin san haka ashe. Na yi saurin faɗin ashe kai marowaci ne kenan ga mata. Ya ɗan lumshe ido ya ce ko ɗaya wallahi, na dai fi son iya abin da ba sai an roƙe ni ba ne. Sai dai ina haɗuwa da matan da ba su da haƙuri ne Khadija. Ban san lokacin da bakina ya buɗe ba na ce kana nufin har da Anty Fati haka take? Yaushe ma ta samu guri? Yaushe ma ta samu gurin roƙo a wurinka kai? Yana tuƙin shi hankali kwance ya murmusa ya ce kin ga yanzu ma kin faɗa da bakinki. Yaushe na kula ta balle ta samu tambaya ta. Haka kowa ke gani Khadija, shi yasa manya suka ce tsakanin miji da mata sai Allah. Wannan abin na barwa kaina sani kawai. Daga haka ya mayar da kanshi titi yana tuƙi a hankali tare da shaƙar iskar da ke kaɗawa a lokacin mai haɗe da ƙamshin ƙasa wacce take nuna damuna na son sauka a lokacin. Ba wani wuri muka je ba sai yawata garin da muka yi kawai. Ya dawo don hostel ya ajiye. Ba tare da na tsaya ba na shige kai tsaye ya ja motar shi ya tafi. Tun da muka waya da ya Amina ta ce min ba ta da lafiya sosai, sai na ji hankalina bai kwanta min ba. Ina buƙatar zuwa Kaduna weekend in duba ta. Kwatsam aka wayi gari ina cewa Maryam Kaduna zan tafi yau in duba jikin ya Amina da ba ta da lafiya. Ta ce shine baki faɗa min ba za ki tafi ba mu je tare. Na ce kada ki damu, wata rana za mu tafi tunda muna tare ai. Har bakin titi ta rako ni na shiga mota ta koma ita. Da wuri na iso don sammakon da na yi na samu jikin nata da sauƙi sosai, na fahimci ciki ne ta samu ashe. Yana ba ta matsala dama haka take ciki da wahala ita. Gidan da bai samun gyara saboda laulayi da take yasa gidan yayi datti da yawa. Sai da na yi wa gidan tas na yi wanka na kwanta don in huta. Tun da na fara shiri Nafisa take tsaye a kansa tana faɗa da shi akan me zai yi tafiya yanzu. Bayan ya san halin da take ciki za ta iya haihuwa ko yau ko gobe. Ya ɗago yana ce mata tafiyar ya kama shi ne dole, don haka na faɗa miki gobe zan dawo insha Allahu, menene kuma na faɗa yanzu? Ta ce yanzu dai baka damu da ni ba ne, ban san me kake yawan zuwa gida ba akai akai haka. Au, ke da kike zuwa gida wani abu kike zuwa yi a can? Ta ce za ka haɗa kaina da kai ne? Ni fa ka san ba nan iyayena suke ba, ya zama dole in rinƙa duba su akai akai.
Da ƙyar ya samu ta bar shi zai tafi, ko shi dan ya ce aikin shi ne zai sa ya tafi. Ya sa Nafisan ta ɗaga mai ƙafa. Da suka isa Kaduna, Zaria suka wuce kai tsaye don ganawa da kawun nashi da ke neman shi. Suka yi sa'a sun samu kawun a gida, wanda ya nuna jin daɗin shi da amsa mai kiran da yake mai ɗin. Bayan sun yi gaisuwa ne sun nutsu, kawun ke faɗin, ba wani abu ne yasa na kira ka ba sai wata 'yar magana da ta taso daga mahaifiyarka a game da kai. Zama ya gyara don ya saurari mai mahaifin nashi. Mai mahaifiyar tashi Hajiya Mama ta zo ma kawun nashi da shi. Duk da sun yi tsit suna sauraron kawun. Ya ce ta zo nan ta same ni hankali a tashe take faɗa min abin da ke faruwa da kai na rayuwa, musamman da kai da iyalanka. Dama ya san maganar ba zai wuce wannan ba ai. Ya ce cikin ƙarfin hali, kawu, wani abin ta ce na yi kuma yanzu? Ya ce ito ta ce ba ito ta ce ba ta ce ba, ka san dai tsakani ɗa da mahaifi akwai wani kulawa da damuwa na musamman, shi yasa ta zo min a kai. Ya kamata a taimaka ma da addu'a da wani taimakon. Shi ne na kwantar mata da hankali na ce zan yi wani abu a kai. Don ka san naka sai naka, a yadda na ga damuwa a tare da mahaifiyar taka. Ya sa bayan mun rabu na je wurin wani malami, tsoho ne, aminin mahaifinmu tun yana raye. Na kai mishi wannan matsalar taka. To alhamdulillah ya karɓi maganar namu sosai da muhimmanci. Inda ya ce in ba shi sati 4 zai yi istihara, sai a san abin da za a yi bayan sati 4n da na koma. Sai ya ce da ni yana buƙatar ganin ka, sai ka zo da kanka za ku yi magana da shi. Wannan ne ya sa na kira ka don ka zo ko ku samu ganawa da shi ka ji me zai faɗa maka. Sai mu san mafita ga zancen. Zama Abdulsamad ɗin ya gyara a cikin ranshi yana faɗin, ikon Allah. Ita kuma mama ta nan ta ɓullo min kuma yanzu bayan ta san bana son irin abubuwan nan tun farko. Amma a fili cewa ya to kawu ba matsala, amma dai sai dai ina fata aikin shi ba na kaucewa Allah ba ne ba dai ko? Murmushi kawun nashi ya ce haram haram. Kana ganin mun yi kama da masu kaucewa al'amarin Allah ne? Ya kamata ka shaidi mahaifiyarka, ka san halinta. Yanzu haka ma bata san komai ba tukun a wannan zancen. Na fi son mu yi magana ta maza da maza kafin ta samu labarin komai. Ya ce hakan na da kyau kawu. Dan ni ma ban isa can gurinsu ba tukun, nan muka fara zuwa yanzu. Sai mun koma zan isa gidan. Tashi suka yi zuwa gidan tsohon Malam Ilu don su gana da shi, sun samu yana ganawa da wani babban mutum. Da haka suka zauna a motar su suna jiran fitowar mutumin. Bayan mutumin ya fito ne kawun nashi ya ce su taso su shiga daga ciki. Suka fito daga motar zuwa ciki, amma sai Yusuf ya ce zai jira shi a waje. Ya juyo yana faɗin, haba haba Yusuf, ya za ka ce kuma haka, mu shiga don Allah zai fi. Akwai abin da baka sani ba ne nawa? Kawun ya ce mu shiga mana, ai ba komai ba ne wannan, mu shiga daga ciki kawai mu gan shi. Cikin suka shiga, tsohon yana kishingiɗe saman farin buzu irin na dabbobi da malaman da ke zama a kansa. Yana ganin su ya ɗan ɗago daga kwanciyar manyan da ya yi. Nan suka zube don girmamawa suka fara gaida tsohon. Ya ce Salihu, ku ne tafe yanzu? Cikin suka shiga. Tsohon yana kishingiɗe saman farin buzu irin na dabbobi da malaman da ke zama a sama. Yana ganin sai ɗan ɗago kwanciyar manyan da ya yi, nan suka zube don girmamawa suka fara gaida tsohon. Ya ce Salihu, ku ne tafe yanzu? Ya ce i baba, yaron da ka ce ya zo ne don ɗan wurin ita ƙanwar tawa Hafsat. Ya zo yau daga can Abuja inda yake aiki don amsa kiran da kai mishi ɗin. Tsohon ya daga kai yana kallon su Abdul ɗin yana jijjiga kai ya ce Allahu Akbar. Yanzu wannan jikan mahaifinku ne? Allah ya ji ƙan Malam Shu'aibu, suka amsa da amin. Ya ɗauko wani tasbaha ya riƙe a hannun shi ya ɗan murza ya miƙa wa Abdul ɗin baya. Ya ce mishi shi ne wannan ɗin ko? Kawu Salihu ya ce shi ne baba. Ya ce canki dai a nan, yana miƙa mishi casbahar da ke hannun shi. Abdulsamad ɗin ya miƙa ya zaɓi ɗayan ɗan casbahar, tsohon ya girgiza kai yana murmushi. Ya ɗago kai ya ce Abdul yake ko? Ya ce i, Abdulsamad yake, sunan kakan shi ya ci na wurin mahaifin shi. Ya ce to kamar yadda na faɗa ma zan yi istihara a kan jikan nawa, Allah kuma ya bani iko na yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.